Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da My New Science School a cikin sabon darasin Mathematics, inda za mu ci gaba da bayani akan science kashi na 7. A darasin da ya gabata mun yi magana akan minus, mun yi bayani akan yadda ake subtraction without borrowing. A wannan darasi kuma za mu ci gaba da bayani akan minus ɗin ne ta bayani akan subtraction with borrowing. Shi wannan borrowing a cikin subtraction ana samun shi ne idan kana yin wannan subtraction ɗin sai ya zama na namban da ke sama ya zama ƙarami akan namban da ke ƙasa, misali a gidan unit, ko kuma lokacin da kake a gidan tens ma ka zo ka samu namban da ke sama ɗin ya zama ƙarami akan namban da ke ƙasa. Misali shine kamar haka. Idan ka zo ka samu aka ce ka yi subtraction number a ce 4 3 5, aka ce ka yi minus nashi diga ko kuma ka yi subtracting mu ce 2 7 6, sai ka zo ka shirya su ka sa 4 3 5, ka ce minus 6 7 misali 2, ka sa minus ka ja layi. A nan idan ka zo yin wannan za ka ce a 6 minus, ok, za ka ce 5 minus 6, za ka ce ka samu abun da yake 5 ɗin ya zama ƙarami akan 6, nan borrowing ya kama ka. Haka idan ka zo ka gama da nan, misali ka zo nan ka ce 7 a cire daga 3, ko kuma ce 3 minus 7, za ga shi ma 3 ɗin ya kasa har a iya cire 7 daga ciki. Sai in ka zo nan ne zai iya yiwuwa shi ne 4 minus 2, za ka iya samun 2 a matsayin ansa ma'ana a nan. To ya ake yin a borrowing ɗin har a warware matsalan da ke nan, tunda mun gani cewa nambobin gaba ɗaya su suna nan sun fi na ƙasa, ma'ana namban sama sun fi na ƙasa. Ma'ana idan da calculator ne wannan za ka iya yin subtracting 435 ɗin nan ka cire 276 daga ciki, zai iya yiwa. To ya za mu yi division har mu iya, ko kuma ya za mu yi, sorry, borrowing har mu iya cire wannan numban kuma mu samu ansoshin mu a nan, shine abin da za mu duba. So yadda ake borrowing shine, bari mu ɗauki nambobi a ce muna da 2 misali 3, aka ce a yi minus 5 kaɗai. Yadda za ka yi shine idan ka sa 2 3 sai ka sa 5 misali, sai ka ja layi a haka, sai ka ce 3 minus 5 ba zai yiwu ba. Yadda za ka yi shine za ka je ka yi aron ɗaya daga wurin 2 ɗin nan, tunda 2 yana da 1 1 har guda biyu, to sai ka ari 1 ɗaya. 1 ɗayan nan idan ya zo, kaga nan zai rage 1 kawai. To shi 1 ɗin nan idan ya zo nan ba wa zai haɗu akan 3 sai ya zama 4 ba, zai zo a matsayin 10 ne, tunda nan gidan tens ne, sai ya zo a matsayin 10. So don haka sai ya zo ya zama nan gaba ɗaya 13 instead of ka ce 4, yanzu zai zama 13. Idan ya zama 13 sai ka ce to yanzu 5 minus 13 minus 5 ba za ka rubuta ba, amma za ka riƙe a kanka kamar yadda da muke yin carry a cikin addition, muna riƙe abun a kanmu. To nan ɗin ma za ka riƙe a kanka sai ka yi lissafin. Wani lokaci ko mutane in kamar misali da pencil suke amfani za su iya sa 1 ɗin anan, kaga sai ya zama kamar nan 13, ma'ana ƙarƙashin unit ɗin nan muna da 13. Amma kasancewan kana ƙarƙashin unit ne kuma ba haka yake a rubutun ba, idan kai haka ka sa 1 ka yi introducing 1 zai zama kamar nan gaba ɗaya a 213 ne. To ba hakan za ka yi ba, kawai sai ka bar shi a kanka sai ka ce 13. Idan ka ce 13 a nan sai ka ce 13 minus 5, kaga kana da 8. So a nan kana da 8 a matsayin ansa. Nan kuma in mun tuna mun cire ɗaya daga ciki, so ɗayan da ka cire nan zai rage ɗaya a wurin, kawai sai ya zama nan 1 ne a rubuce amma ba za ka rubuta shi ba, ko kuma in ce 1 ne ka sani a kanka ya rage a wurin amma ba za ka rubuta ba. Yanzu sai ka ce to kawai 1 minus 0 nan ba komai, sai ya zama 1 ɗin za ka sauƙi. To an san ka zai zama 18.
Ma'ana cikin 23 a ebe biyar, zai rage 18. Kaga yadda an samu ya fito da borrowing kenan. To, a nan ma in ka zo hakan za ka yi ka warware. Amma wannan za mu jira sai mun zo a warware abin da ya zama na 100, sai mu zo nan. Kaga nan muna da nan har sun kai 100, har sun kai place value ya wuce, ya yi unit, tens, yanzu na 100. So za mu zo mu yi shi idan muka zo kan 100. To, sai misali muka je aka zo aka ce mana 73 minus 29. Shi ma da mai sauƙi ne, sai ka jera suka ce 73, sai ka sa 9 a nan, ka sa 2 a nan, ka sa 2 a nan, sai ka sa minus sign, kuma sai ka ja layi, sai ka ce 3 minus 9, which is impossible. Sai ka je ka yi borrowing ɗaya daga wurin 7 ɗin nan. In ka zo wurin 7 za ka cire ɗaya, kaga zai rage wurin 6. A nan ɗin kuma in ka zo da ɗayan, ba wai za ka zo ka sa shi ya zama a matsayin 4 duka ba, a'a, zai zo kamar 10 ne ka aro. Ma'ana tunda a gidan tens ne, yana zuwa zai zo da value 10, sai zama 10 plus abun da yake wurin 13. Wani lokaci kuma za su ce a'a, tunda 1 ka je ka aro, 1 ɗin za ka zo ka rubuta shi ne a nan a gaban 3. Wannan sai ka ɗauke su a matsayin ɗaya, kaga ya zama 13. Wasu kuma suka ce a'a, ka ce 10 ne ka zo da shi a nan, sai ka ce 10 plus 3 da ke nan, sai ya zama 13. To, a nan yanzu mu ɗauka kawai 13 ne zai zo ya zama, tunda muna da 10 plus 1, 10 plus 3. Sai mu ce to yanzu 13, tunda yanzu an samu ƙarin 13, tabbas wannan zai fita. Sai mu ce to 13 ɗin nan minus 9, nawa zai rage? Kaga muna da 4. A nan kuma in ban manta ba ya rage 6 ne, tunda mun cire ɗaya, sai ya zama 6 minus 2, kana da 4 shi ma. Wannan shine answer. Yana da sauƙi inda har ka gane ko kuma baka kiɗime a ka aro ɗaya kuma ka zo ka mai da shi kawai plus ba instead of ka ce plus 10. To, bari mu je misali na gaba har yanzu. Misali na gaba shine ka zo ka samu number kamar haka, 55, sai aka ce minus 16. 55 minus 16, yadda za ka yi shine za ka sa kamar yadda muke yi a baya, 5 5, sai ka sa 6 a nan, sai ka sa 1, ka ja layi, sai ka ce 5 minus 6, kana da abun da ba zai yiwu ba. So dole za ka ce ta ɗayan 5 ɗin nan ka yi aro ɗaya, sai ka bar wurin ya zama a matsayin 4. In ka je ta can kuma, in ya zo nan kuma zai zama kamar 15. So amma za ka riƙe a kanka, ba sai ka rubuta ba, sai ka ce to 15 minus 6, kaga muna da 9 a nan. Sai kuma a nan in ban manta ba muna da 4, sai mu ce 4 minus 1, muna da 3. Kaga ansar mu ita ce 39. To, yanzu wannan akalla dai mun san yadda za mu yi subtraction with borrowing a wurin number da suka kasance guda biyu. Yanzu bari mu je number da suka kasance a fiye da biyu, kamar irin 100, sai mu gani. Bari mu dubi matsalar mu na farko, ko mu ce matsalar mu ta farko. A nan in mun duba muna da 5 minus 6, mana an ce mana mu yi subtracting 276 daga cikin 437 kenan, mana za mu cire na ƙasan nan daga cikin na saman nan. To, idan muka fara da nan, kasancewa mun so abun ya yi mana sauƙi, sai mu ce 5 minus 6, wanda abun ba zai yi ba, sai mu je mu yi borrowing, mana za mu je mu yi aron ɗaya daga wurin 3 a nan. Idan muka zo aro wurin 3, sai nan ya zama 15. Idan muka ce 15 minus 6, za mu zo mu ƙare da 9 a nan. Sai kuma mu zo mu ce to a nan in ba manta ba mun cire 1 daga 3 nan, ya rage 2 ne kaɗai a wurin. To muka ce 2 minus 7, shi ma ba zai yi ba, dole sai mun je mun yi aro. Ina za mu je mu yi aron? Shine a wannan wuri. Wannan wurin kuma sai mu je mu samu aron ɗaya, sai mu sa a wurin, sai ya zama mana 12.
Yana da muhimmanci mu san cewa mun cire 1 a nan tun a farko. To in muka kawo masa ɗayan nan, ɗayan nan dama muka ce zai zo da 10. So in ya zo da 10 ɗin nan, 10 plus abun da ya rage a wurin, kaga muna da 12. Sai mu ce 12 minus 7, kaga za mu ƙare da ansar mu 5. Sai nan za mu warware waɗannan. Kaga nan muna da 3 ne ya rage a saman nan, ba 4 ba yanzu. Me yasa? Mun ɗauki ɗaya daga ciki wurin arowa wannan 3 ɗin ɗazun da ya kasa. Sai mu ce to 3 minus 2, kaga muna da 1. Ansar mu ƙarshe zai rage 159. Bari mu ƙara misali. A ce ka zo ka samu, a ce 9 0, misali mu ce 4, sai ka ce minus 3 7 6. Idan ka zo ka jera suka ce 9 0 4 minus, sai muka sa 6 a nan, muka sa 7 a nan, muka sa 3 a nan, sai mu sa minus sign haka. Sai aka ce ka warware wannan. Yadda za ka yi shine, za ka ce 4 minus 6. Mutuna, kada ganin babban numban ya sa ka manta cewa na saman nan ne ake cirewa daga na ƙasa. Na saman nan ne ake cirewa, ko kuma shine wanda za a cire daga cikinsa. Ma'ana za ka cire abun da ke ƙasa daga abun da ke sama. Duk abun da aka sa maka a nan shine za ka cire daga cikin nan. To idan muka zo cire shida daga huɗu, za mu samu huɗu ba zai yiwu ka iya cire shida ba, domin shi huɗu ɗin bai kai ma shidan ba. Sai ka je aro. Idan ka zo nan za ka yi aro, ba za ka samu kai aron nan yadda kake so ba. Me yasa? Wurin nan ba komai, ba za ka ma iya yin aro a wurin ba. To me zai faru shine za ka wuce gaba, ko kuma nan babu komai, dole ka zo wurin 9 yin aro. Idan ka zo aro yin 9 ɗin nan, ba za ka iya aron kawai kai tsaye sai ya zo wurin 4 ɗin nan ba. Dole sai ya bi gidan nan sannan ya iso 4. To idan ka zo aron, 1 zai zo wurin wannan 0 ɗin, sai ya zama 10 a wurin. Idan ya zo 10 a wurin, kai kuma za ka ari ɗaya ne daga wurin, sai kai ka zama 14. Abun za mu tuna shine in ka ari ɗaya daga 10 da ke nan, kaga nan yanzu ba yi tsaya a matsayin shi na 0 ba, ko kuma bai tsaya a 0 ba, ya samu 10, ka cire ɗaya daga ciki, ya zama 9 a wurin. Amma duka waɗannan abubuwa ko kuma ce waɗannan abubuwa za su faru ne ba a rubuce ba, haka kawai za ka riƙe abun a kanka. To da aro ɗin nan ka samu ya zama 14. Da aro ɗin kuma cikin arowan har ka sa nan ya zama 14 ɗin, ka sa nan ya zama 10 bayan ka cire ɗaya ya koma 9. Nan kuma tara ne a cikin ko kuma yayin aron ka mai da shi 8. So nan zai zama 14, nan zai zama 10, nan zai zama 9, nan kuma zai zama 8. Sai ka ce to, amma bari in ɗan maimaita mu ƙara ganewa da kyau. Wannan huɗu ne ake so a cire shida daga ciki, ba zai yiwu ba kuma kamar yadda muka sani, domacin huɗu ɗin bai kai ma shidan ba. Sai huɗun nan ya tashi ya ce zai zo ya aro a gurin 0. Wurin aron nan kuma sai zo ya samu nan ai ba komai, babu. To abun da zai faru shine wannan zai je ya aro a wurin wannan, ya samu abun da zai bawa wannan 4 ɗin nan. Aron shi da zai je ya yi a wurin 9, zai je ya aro 1 ne daga wurin 9. Kaga ya bar 9 ya zama 4. Ma'ana 9 ɗin nan yana ba da ɗaya, kaga ya rage, sorry, ya zama 8. So kasancewa ya zama 8, wannan kuma zai zo da ɗayan nan sai ya tsaya a nan, shi zai zo a matsayin 10. Babu komai a wurin, amma yanzu ya aro ɗaya daga wurin 9 ya zama 10. Ya zama 10 nan kuma daga nan zai iya bawa 4 1. So in yana 10 ya bawa 4 1 kam, kaga shi ya koma 9 kenan. Yanzu 4 ya samu 1 ɗin da yake so daga wurin wannan, bayan shi wannan ɗin ya yi aron daga nan. Idan muka haɗa haka, za mu zo mu ga muna da 14 a nan, amma duka a ka za mu riƙe. Muna da 9 a nan, Shi ma a ka za mu riƙe. Wannan shi kuma yana 8, shi ma ɗin a ka za mu riƙe. Sai mu ce to 14 minus 6, a yanzu za mu iya cewa muna da 8. Haka kuma in muka zo tsakiya, dama muna riƙe da 9 ne a wurin, sai mu ce 9 minus 7, muna da 2. Sai mu ce nan 8 ne, tunda an yi aron ɗaya, muna da 8 minus 3, muna da 5. Idan muka duba, lissafinmu ya ƙare. To, bari mu je misali na gaba har yanzu. Idan muka zo muka samu wani abu da yake kamar haka, 700, aka ce minus 1 0, mu ce mu gyara 0 nan, mu ce 1 0 4. Idan ka samu wannan, farko za ka shirya su, kana da 7 0 0, sai ka ce nan 4, nan 0, nan 1, sai ka sa minus sign, ka ja layi, sai ka ce to 0 minus 4 ba zai yiwu ba. Mu tuna da har kullum daga na saman nan ne za a cire na ƙasa. 0 minus 4 ba zai yiwu ba, sai 0 nan ya zo aro wannan gidan, sai ya samu shi ma ba zai da shi, sai wannan ɗin ya je ya musu aron daga nan. Idan wannan ya je aron nan, zai zo ya zama 10. Bayan ya zama 10, sai ƙara bayarwa wannan ɗaya, kaga zai rage ya zama 9. Shi kuma wannan yanzu zai zama 10. Sai mu ce 10 ɗin nan minus 4 yanzu sai ya zama mana 6. Nan kuma in ban manta ba ya zama 9 ne a nan dama. To 9 minus 0, kaga ba komai, sai ya zama 9. Sai ka sauke da 9 ɗin, ko kuma ka saukar da 9 ɗin. 9, ban manta mun yi aron ɗaya, ya rage 6. To sai mu ce 6 minus 1, kaga muna da 5. A haka mun zo mun ƙare da 596 a matsayin ansar mu. To idan muka fahimci wannan lissafi ɗin, za mu ga lissafin nan yana ɗauke da hikima sosai. Wannan hikima kuma yana buƙatan kada ka manta shi, ko kuma kada ka manta matakin da kake, sannan kuma kada ka manta nawa ya rage a wani wuri wanda ya kasance a cikin sama ko ƙasa. Misali kamar yadda muka yi a nan, kowane wuri yana da abun da ya riƙe, amma ba zai yiwu ka rubuta shi ba, ko kuma abun da ka riƙe a kanka. Ko in ce maka kowanne daga cikin nan da aro-aro da kuma tunanin me ya rage bayan an yi aro da kuma nawa ya zama bayan mai aro ya ara, duka za ka riƙe ne a cikin kanka. Kaga kenan komin ƙanƙantar mantuwa zai sa ansarka ta zama ba daidai ba. Misalinmu na gaba shine zai zo kamar haka. A ce ka zo ka samu inda aka ce ma 9 0 0 3 5, sai aka zo aka ce minus 4 1 1 2. Sai aka ce ka yi lissafin nan ko kuma ka warware. Abin da za mu lura da shi shine nan 90,000 ne, ko kuma ce 90,035. A wannan kuma 400 ne and 4112. Sai mu zo mu jera su, sai mu sa 9, mu sa 0, mu sa 0, mu sa 3, mu sa 5. Sai kuma mu zo mu sa 2, sai mu sa 1 1, sai mu sa 4. Idan muka lura dalilin shirin mun zo mun ga nan babu komai, kuma haka ake so ya tabbata muddin akwai wanda bai kai wani ba, ya zamana za a samu inda babu ɗin ko kuma gurbin ya zama yana ta ɓangaren dama ne. Amma da mun fara shirya 4 a nan tukuna sannan muka je ta can, zai zama ya tabbata mun yi shirin da ba shi ne ba. Sai ka ja layi bayan ka sa minus sign. Sai ka ce to 5 minus 2, ma'ana za mu fara da nan. 5 minus 2, muna da 3. 3 minus 1, muna da 2. Nan kuma mu ce 1, in ce 0 minus 1, which is impossible, ko mu ce cannot. Sai mu je mu yi aro, shine za mu aron daga nan. Sai mu ce wannan ya ara ya zama 10, sai ya ba da ɗaya a nan. Bayan ya zama 9, nan kuma zai zama 10. Sai mu zo mu ce to 10 minus 1, muna da 9. Sai mu ce to nan kuma tunda 9 ne ya zama, mu ce 9 minus 4, muna da 5. Nan kuma 8 ne ya zama, sai mu ce 8 kawai a nan ƙasa. Shikenan. In har ka iya yadda na nuna maka nan, shikenan, ka iya subtraction with borrowing. To amma zuwa yanzu abin da za ka riƙe ko kuma abin da za ka iya fahimta shine a cikin subtraction with borrowing dole za ka gane cewa mantuwa ɗaya zai ɓata maka ansarka. Kuma yadda ake yin borrowing ɗin shine za ka bi borrowing gida zuwa gida, ba za ka iya tsalle misali don kana da ɓangaren unit. Kuma inda za a iya yin borrowing ɗin dole sai a wurin thousands ne, ba za a ɗauki wannan borrowed abu ɗin ko kuma wannan number ɗin kawai a tsallake a kai shi unit ba. A'a, dole sai ya bi gida gida, kamar yadda a nan muka duba, sanda ya bi gidan nan, ma'ana daga 9 aka ɗauke shi, amma ya zo ya bi gidan nan, sannan ya zo gidan nan. To ba zai yi kawai ka kai shi gidan nan ɗin kai tsaye ba tare da bin sauran gidajen ba, domin me? A haka ɗin kowanne daga cikinsu zai samu. Kuma duk inda aka yi borrowing, ma'ana duk wanda abun borrowing ya bi ta cikinsa, dole zai ƙare shi da 10. In ya so, idan kana so ka wucar da wani, wancan ɗin zai tafi a matsayin ɗaya, sai ya zama ya rasa ɗaya, ma'ana zai zama 10 babu ɗaya, sai ya zama 9 kenan a wurin, kamar yadda dai muka gani a cikin misalan da muka bayar. To idan ka gane kuma ka fahimta kuma ka ƙaru da wani abu daga cikin wannan darasi ɗin, za mu so ka ba mu gudunmawa ta musamman, ma'ana yi mana like, ka yi mana sharing, ka yi commenting, ko kuma ka yi subscribing idan baka yi ba. Hakan ba ƙaramin gudunmawa za ka bayar ba da zai taimake mu wurin gina wannan Mining Science School ɗin da kyau. Mun gode sosai, sai mu sake haɗuwa a cikin sabon wani darasi inda za mu ci gaba da bayani akan sauran science ɗin. Mun gode.